Jama'a masu sauraron masu salamu alaikum, barkanmu da wannan safiya ta ranar Lahadi 20 ga wata na Disamba shekara ta 2020 daidai. Ana ta sallama dai da shekara ta 2020 ɗin nan, saura kiris mu ce shekara ta 2021. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan gaba da muka saba kawo muku shirin Likitan Masoya. Sunana Kamal Umar Kurna, kamar yadda aka saba saurara dukkanin mako. Mukan shigo tare da 'yan uwa abokanan aiki inda mukan gabatar da wannan shiri na Likitan Masoya da nufin lalubo bakin zare da kuma kyautata lamari na soyayya a tsakanin matasa maza da mata, har ma da waɗanda suke shiga, wato shiga daga ciki kenan, kamar irin mu masu mata huɗu, don mukan yi abin da za a yi domin a inganta wannan lamari na soyayya. Muna tare da ɗan uwa abokin aiki Malam Abdullahi Sani Doguwa, wanda tare da shi za mu gabatar da wannan shiri a wannan safiya. Kai tsaye bari mu shiga cikin shirin, Malam Abdullahi, wanda ka san mukan fara da karanto sakonnin nan ne na soyayya masu matukar jan hankali wanda muke ba da shawara. Ba su zama dole wai a ce dole sai an yi ba, dole sai kai ba, ko dole sai kin yi ba. Shawara muke bayarwa cewa idan kayin yana ƙara inganta so da ƙauna, yana ƙara saka madarar soyayya, yana ƙara a jijjiga zuciyar masoya. Duk wanda kake wannan kana nuna cewa kenan a kowane lokaci yana tare da kai 100%. Ban sani ba, kai zan miƙo akalan magana ka fara karanta saƙonka ko ni zan fara, ko shaƙatawa za a yi ne?
A to, oga da kansa, da abin da ka ce ai shi za a yi.
Oga da kan mutum dai. Kai ni za ka rina oga da kan mutum dai.
Oga da kansa.
A oga da kan mutum. To kai sai Malam Abdullahi, bari baka abin magana mu ji irin tagomashin da ka zo mana da shi a wannan safiya na saƙon nan mai matuƙar daɗi na masoya.
To, tun da ka bani umarni, ina da wani saƙo guda ɗaya. Wanda saƙon yake cewa, barka da safiya kyakkyawar bebi na. A duk lokacin da na ji sassanyar muryarki, nakan samu nutsuwa da kwanciyar hankali a zuciyata. Kyawawan halaye da ɗabi'unki ke ƙara min ƙaimi, wato ke ƙara min ƙaimin soyayyarki a zuciyata. Murmushinki a gare ni tamkar wani magani ne wanda ke yaye dukkanin damuwata. Fuskarki a kullum haske take ƙara yi, musamman idan kina wannan kyakkyawan murmushin nan mai cike da sanya nutsuwa da kwantar da hankali. Ina ƙaunarki, my beautiful. Wato saƙon ya ce, barka da safiya kyakkyawar bebi na. A duk lokacin da na ji sassanyar muryarki, nakan samu nutsuwa da kwanciyar hankali a zuciyata. Kyawawan halaye da ɗabi'unki ke ƙara min ƙaimin soyayyarki a zuciyata. Murmushinki a gare ni tamkar magani ne ga dukkanin damuwata. Fuskarki a kullum kan ƙara haske, musamman idan kina yin kyakkyawan murmushin nan mai cike da sanya nutsuwa da kwantar da hankali. Ina ƙaunarki my beautiful, wato ina matuƙar ƙaunarki my beautiful.
To, wannan shine saƙon Malam Abdullahi, wanda na tabbata wannan saƙon ta ka riga ka rattaba shi, ka aiki da shi waccan nahiya, nahiyar da watakila nan gaba kaɗan za ta fashe mu jita. To wannan ya ce, a duk lokacin da duniya ta yi min kunci, tunaninki ne yake yaye min shi daga zuciyata, wato my world. Domin ke kaɗai ce cikamakin samuwar farin cikin rayuwata. Ba zan taɓa daina ƙaunarki ba har abada, hubbina. Mijinki, sai ka faɗi sunanka, Malam Abdullahi. Ya ce, a duk lokacin da duniya ta yi min kunci, tunaninki shine yake yaye min shi daga zuciyata. Domin ke kaɗai ce cikamakin samuwar farin ciki na, bebi na. Ba zan taɓa daina ƙaunarki ba har abada, hubbina. Mijinki, sai ka rattaba sunanka ko kuma na rattaba sunana, ka ce mijinki Kamal ko mijinki Abdullahi ko mijinki Abba, duka dai wanda kaga cewar shine sunanka za ka iya rubuta shi a ƙasa, domin wannan kalmar ta mijinki wani tana ƙara jaddada wani abu da tabbatarwa ne. Saƙon ya ce, duk lokacin da duniya ta yi min kunci, tunaninki ne yake yaye min shi daga zuciyata. Domin ke kaɗai ce cikamakan samuwar farin ciki na, bebi na. Ba zan taɓa daina ƙaunarki ba har abada, hubbina. Mijinki wane. Wannan shine saƙon da yake na ɓangare na Malam Abdullahi, wanda kuma kai ma ka karanto naka. Ina ganin kafin mu shiga cikin shirin kayan da na'in, bari mu shakata da wannan waƙa daga bakin Umar M Lawal. Alabashi idan muka dawo muna tafi da maudu'inmu na wannan wato makon da za mu fara ɗora shi akan skeli Domin tattaunawa tsakanina da kai da masu sauraron mu da nufin lalubo bakin zaren da kuma gyara a cikin lamarin nan na so da ƙauna a dakace mu.
Saka zarce lallai ka dace, gina ƙauna na shirya ta da babban hamshaki.
Eh, duka zance zai fi a yi shi da kyakkyawar niyya. Gina ƙauna zan yi da wacce nake so, yar kirki.
Duka zance zai fi a yi shi da kyakkyawar niyya. Gina ƙauna zan yi da wanda nake so, ɗan kirki. Eh, maganar so za na gina da kalamai mara ƙarfi bai kyawu da makamai. Lamuran so na ɗauke su muhimmai. Managarci za na kira ka da jarmai.